To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da Abba, Abban Cisco, a ɗan dambe daga ɓangaren kudu, wanda muke sa rai idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, wato jibi, za a gabatar mai da ajo a nan Maraban Nyanya. Abba, barka da warhaka.
Ba wai ba ne ciyaman, barka da warhaka. Da fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya lau. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, za a gabatar maka da ajo a nan Maraban Nyanya wanda ciyaman Idris Ɓamɓarewa ya sanya maka.
Ba wai ba ne, lalle ciyaman ya gabatar man da ajo wanda za a yi man daga ɓangaren kudu. Kuma ina farin ciki da wannan ajo da aka samu. Ina gode ma Allah kamar yadda ni ma na ɗan yo gayyata abokanai na haka da wasu abokanan dambe na da wasu kuma haka abokanai na da dai na ɓangaren sana'a. Amma kwamfan in Allah ya yarda ina sa ran gabaki ɗayansu za su zo ajina. Da manzon Allah.
Kamar suwa da suwaye ne kake tunanin ka gayyata a wannan ajin da za a gabatar ranar Lahadi?
Eh to dai na farko dai gaskiya wanda zan iya dan alfahari da shi na farko, kamar dai banda kamar shi dai Alin ba da saka kenan.
Alin ba ta saka, ɗan dambe daga ɓangaren kudu.
Yawwa, na biyu kuma ina ce ma Rabe Bagon Ebola.
Rabe Bahagon Ebola.
Yawwa, sannan akwai biyu.
Biyun ɗan Sama'ila.
Eh, akwai Ilela kuma.
Ilele shagon garkuwar mai caji.
Akwai a cikin yara kuma akwai Mabinu.
Mabinu.
Abba.
Abba.
Wai sun san shi kanina ne ma yaran.
Abban ka kenan.
Eh, abba na kenan. Bayan nan kuma fannin gudu ma da ma ina da abokanai haka kamar su shagon Yalo dan Suru. Bago Mai Takwasara ya ce mun an same damban kuɗi a daidai, amma Allah da ya shigo damban Asabar. In Allah da mun yi da shi haka.
To. Abba, wannan ajin da Idris Bambare ya sanya maka, ka cancanta ne da ajin ko kuma ya an kai?
Eh to ka san shi ajo in ka ji kamar shi ajo in ka ji ana wa mutum. Wani fa ya ci wahala, wani kuma wani ya ci wahala, wani kuma farin jinin shi ne kawai masu gidajen shi za su sami mai ajo. Amma ni wannan ajo da za a mana gidan Ɓarewa gaskiya wahala ce.
Gaskiya ko saboda ka sha dambe tunda a duk a wannan zuwan na ga ha autan Mamman ka buge.
Na ci wahala saboda ni ma Ba wai ba ne.
A wai lokacin da ka buge autan Mamman, duk da mutane na ta cewa wai baka da sa'a ka autan Mamman. Wai duk dambe idan kuka taka da autan Mamman, autan Mamman na buge ka. To ya aka yi wannan karo kuma mun ga a Allah ya taimake ka ka buge autan Mamman?
To ciyaman, ai Allah ba a zalimin bawan shi ba ne ba. An ce yau gare ka ne gobe ga dan uwanka.
Gaskiya ne.
Kuma an ce ba kullum ake hawa kan gado ba ko? Ka kwanta saman gado, wata rana kan tabarma za ka kwanta.
Haka ne, haka ne.
To autan Mamman dai ya buge ni ko ba ka ba ne, abokin dambe na ne. Tun yana buge ni in yi zuciya ko ba haka ba ne ba, ka san ana buge ka baka yin zuciya lalle baka dan dambe ba gaskiya.
Gaskiya ne.
To ni ina amfani da zuciyata ne, ko da an buge ni ba ta bata ma da wallahi ciyaman.
Gaskiya
Zan yi ƙoƙarin zuwa in ƙara kama shi mai dambe da shi.
Haka ne.
So dan ya buge ni ba wani damuwa ba ne ba, saboda haka ni ma Allah ya taimake ni ai a sannu a sannu. Kan lura ina iya ce ma ina iya sawo ma autan dan manza ma. Autan dan manza lokacin da muka fara dambe da shi ko buge shi ban taɓa yi ba, ina ga ya mun kisa ta kai biyar. Amma ban taɓa buge shi ba. Amma cikin ikon Allah na fara buge shi kenan kuma.
Ka hanya ta buɗu.
Darajar manzon Allah, saboda haka shi ma wannan autan Mamman ɗin Allah da yanzu hanya ta buɗu. Darajar manzon Allah wanda ya wanta ko yanzu.
Amma ranar da ka buge autan Mamman, ya ka ji a rayuwanka ne?
Gaskiya ranar na ji farin ciki. Saboda na ji farin ciki saboda supporter na ma suna mugun jin baƙin ciki. Allah ya kawo ranar da zan buge autan Mamman, ya kuma Allah ya sa ma na mai gidigau wanda ya so ya kwaɗa da gudu ma Allah ya taimake shi dai na ɗan ƙara mai daddafe.
Amma bayan nan kuma mun ƙara duba wani damban ka da ka samu sa'a kan Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Duk da dai shi ma Bahagon Shagon 'Yan Sandan nan, a wai ka taɓa buge shi ne ko kuma baka taɓa buge shi ba?
Gaskiya Bahagon 'Yan Sanda shi ma abokin dambe na ne, ya bubbuge ni gaskiya. Jiya mun kisa za ta kai uku ne ko huɗu. Jiya mun kisa za ta kai uku.
Baka taɓa samun sa'an shi ba?
Ban taɓa samun sa'an shi ba.
Kuma a wannan lokaci kuma mun ƙara duba Allah ya ƙara ɗora ka kan Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Darajar manzon Allah.
Duk a wannan lokacin.
To ai an ce ba kullum ake a gaba ko ba Mu ma yanzu lokacin mu ne, don haka kowa ya shirya, duk mai shirya ya shirya ga wanga lokaci gaskiya.
Gaskiya ne.
Allah ya ba mu sa'a ko ba ka ba ne ba. Wannan ajo da za a mu ranar Lahadi
Lahadi. 20 ga watan 11.
Da arewatawa da kudawa, duk wanda Allah ya ba damar zuwa ina gayyata shi kuma ina ma kowa fata alkhairi.
To daga ƙarshe me za ka gaya ma masoyan ka na duniya, na faɗin duniya gabaki ɗaya?
To ni dai abin da zan iya ce masoyana su taimaka su taya mu da addu'a ko ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Inda Allah ya sako mu ga wannan harkar dambe ko ba haka ba ne ba. Allah ya kawo ranar da za a ce yau ba ma dambe kwata kwata.
Amma
Saboda haka magabatan mu gabaki ɗaya da iyayen mu da masu gidajen mu da supporter haka. Ina roƙon Allah, Allah ya sa ku ci gaba da mana addu'a, Allah kawo ranar da za a ce yau ga ma ba ma dambe. Yau da gobe kenan ko ba haka ba ne ba.
Eh.
Allah ya kawo mana lokacin.
To, wannan jawabi daga bakin Abban Cisco, wanda ɗan dambe ne da ɓangaren kudu, wanda za a gabatar mai da ajo ranar Lahadi a nan Maraban Nyanya da ke gidan damben Ɓamɓarewa a 20 ga watan 11 idan Allah ya kai mu da lafiya. To Abba, mun gode, mun gode ƙwarai, sai an jima.